Yawwa, kwanaki mun tallata maganin sikila. Shi wannan maganin yawanci wanda muka za mu ba su, mukan sa su fara yi zuwa a yi musu test, tabbatar da yanayin ƙarfin jinyar a jikinsu, cutar sikila kenan. Wannan maganin cutar sikila ne, wanda kuma wannan kamar shan na babba ne, sha ɗaya da babba zai yi. Wannan kamar haka ake bashi. Za mu iya bashi ɗaya na gari, ɗaya na ruwa, ko kuma bashi duka na gari kala biyu. Amma dai abin da aka fi so, sai mutum ya je an tabbatar ya ga yanayin ƙarfin jinyar a jikin shi, sai ya zo ya yi amfani da wannan maganin. Wannan sha ɗaya ne shan babba. Yanda ake shine, wannan shi na baki-bakin garin da kuke gani shine wanda ake mai da shi na ruwa. Idan mutum ya karɓa, za mu gaya masa yanda zai mai da shi na ruwa, wanda akalla zai sha shi tsawon galan 2. Idan mutum ya sha galan 2 safe da yamma, safe da yamma, shine za a shanye wannan. Shi kuma wannan babban cokali ake sha a madara ko nono ko kuma koko ko kunu, a madara ko fura, a nono ko fura ko koko ko kunu. Wannan mutum zai shanye su. Su ma kuma idan ya kammala shanyewa, to shine zai ƙara koma asibiti a ƙara mar test a ɗau domin a tabbatar da yanayin yanda jikin shi ya karɓi maganin. Allah ya taimaki mutum, sai ga sha ɗaya ya sami waraka daga cutar, ya ƙone ta. Wani kuma 12, wani kuma sai ga sai ya ma yi 13. Ya danganta da yanayin yadda jinyar ta yi ƙarfi a jikin mutum.